Zaune su biyu, ya ɗaga hannu, Allahumma nasaraka allazi wa'adtani, ka kawo min nasara wacce kai mun alƙawari, kuma kar ka kashe mu a nan gurin, kar ka hallakar da mu a nan. Idan ka hallaka mu a nan, ba wanda zai kuma ma bauta a duniya. In yau na bar duniya, to babin bauta ma ya rufe. La ilaha illallah. Ya zubar da annabi, wai zai faɗa wannan malam. Shikenan, ba shikenan ba malam, sai ga comment daga Allah, sai ga zance daga Allah malam. Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati, anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati. Matsayi sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, shugaba an girmama. La ilaha illallah. Istastagisuna rabbakum, ka tuna ya Rasulallah, yanzu nan fa na ga ka ɗaga hannu kana ta roƙona, kana ta roƙona, fastajaba lakum. Na fa ansa fa, ba ban faki ansawa ba. Eh, na ansa ma, magana ta ƙare. Eh, anni mumiddukum bi alfin. Kana jin kuma abin da yake faɗa fa, da sai ce istastagisu rabbaka fastajaba laka anni mumidduka bi alfin min al mala'ika, domin shi kaɗai ne yake addu'an nan. Sai na Abubakar ma sa masa ido yayi. Amma da Allah ya tashi zai bayani, ya ce istastagisuna rabbakum, ke na ga sanda kuke neman taimakon ubangijinku. Yanzu wannan jam'in da yi masa na me? Ba na girmamawa ba ne? To Allah ma girmama shi yake. Tastagisuna rabbukum. Amma an annabi Adamu ne sai uskun anta wa zawjikal jannata, ba shi kenan ba? Amma shi ko manzo Allah ta ke istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum, kina ansa ya Rasulullah, zan kawo ma madadin sojoji yanzu. Kafirai ba su 1000 ba ne, kuma mutane ne su, to kai mala'ika 1000 zan kawo ma yanzu. Eh wallahi mala'ika 1000 zan sako ma da shi yanzu. La ilaha illallah. Yanzu ko ifritun minal jinni guda 10 aka ce za a bashi, ai an gama da su Abu Jahil ko? Haba malam, amma a to ai wannan sai annabawa irin sa Annabi Sulaiman shine za a ce ala ifritun minal jinni. Amma ana magana shugaba, sai dai ka ji ana yi istasagi sunan rabbakum mala anni mumiddukum bi alfin minal malaikati. Mala'ika ɗaya fa ya gagaru duniya fa. Amma Allah ya ce na rantsi da girma na da buwayata, mala'ika 1000 zan kawo maka yanzu. Kafirai ba su 1000 ba ne? To ga mala'iku 1000 nan zan kawo ma. To 300 sahabbai na guda 100 ce in mabacin ku za ku kwanta ku kwanta, amma dai zan aiko za an gama. Shi yasa da aka saukar da wannan, sai na Abubakar kawai ce abin mamaki, sai na ga ya tashi, fuskarsa ta koma kamar wata daren 14, yana cewa sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yace an gama. La ilaha illallah. Sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yace an gama, yau za a karya su, yau za su ba da baya suna gudu.